أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yan uwa musulmi masu kallon mu a wannan kafa ta Sautul Huda, Allah cikin iko ne da yarda ta yi da amincewa ta yi ya sa za mu yi wani takaitaccen bayani ko kuma bayani na musamman akan abin da ya shahi askar ko kuma zikiri. To shi zikiri ko kuma askar, babban abin da ake kira zikiri, zikiri wanda ya kowane daraja da matsayi ga musulunci, shine karatun Alkur'ani. Bayan karatun Alkur'ani kuma sallah za ta biyo baya. To kafin mu zo wajen zikiri, addu'o'in shiga gida, addu'o'in fita gida, addu'o'in sa sutura, addu'o'in shiga toilet, addu'o'in fitowa daga toilet, addu'o'in shiga kasuwa, da sauran wata addu'a guda wadda in ka yi ta za a baka lada miliyan 1. Duka cikin wannan program namu nan gaba za a ji su. To babban zikiri ga ɗan adam, ko kuma aka yi son ɗan adam ya kiyaye shi ya tsare, shine sallah. Sallah cikinta duka zikiri ne. Akwai karatun Ƙur'ani, bayan karatun Ƙur'ani akwai zikiri a cikin sajada, ruku'u, zikiri tsakanin sujadai guda biyu, duka dai cikin sallah gaba ɗaya sujada ne. To na ɗauki a cikin wannan takaitaccen nasiha da zan yi makaina da kuma ku 'yan uwa musulmi masu kallon mu, in fara magana akan sallah, saboda matsayin sallah a cikin addini. Annabi ya faɗi a hadisi ingantacce sallallahu alaihi wasallam cewa sallah ginshiƙin addini ce, wanda duk Allah ya bashi iko ya tsayar da ita, haƙiƙa ya tsayar da addini. A cikin Alƙur'ani Allah yana magana cewa ya wajabta mana mu yi sallah, wato sallah ta zama dole da tilas gare mu a cikin Alƙur'ani. Inna salata kana alal mu'minina kitaban mawquta. Ta zama dole, ita sallah ta zama dole, ta zama tilas, ta zama wani abu da wajibi ga kowane mutum wanda yake kiran kansa musulmi. Kuma in aka duba shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin nashi bayani na hadisai, a cikin hadisin ingantacce wanda Buhari da Musulun suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi sallah kamar yadda kun ka ganni ina yin sallah. Ai ba mu gan shi yana yin sallah ba, amma mun ga maganganunsa akan sallah wanda sahabbai ne suka rawaito daga bakinsa, sauran masu biyo su har zuwa abin ya zawo gare mu. Hadisi ne ingantacce cewa mu yi sallah kamar yadda muka ga Annabi yana yin sallah sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi kuma yana cewa salloli guda biyar Allah ya wajabta su, ya tilasta su ga musulmi, wanda ya tsayar da su, ya yi tsalki, ya kyautata arwalarsa, ya kyautata ruku'unsa, ya kyautata sujadarsa, ya yi ta kamar yadda Annabi ya yi ta, ya yi ta kamar yadda Annabi ya yi umarni, to yana da alkawali ga Allah cewa zai shigar da shi aljanna. Amma mafi yawan mutane ba su damu da yin sallah da tsarin da Annabi ya zo da shi ba sallallahu alaihi wasallam. A cikin wani akwai wani hadisi ingantacce kuma shahararre na wanda malamai suka kira wanda bai yi sallah daidai ba, wato musi'u salatihi, wanda ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, ya zo ya gaisa Annabi, Annabi ya ce ta yi ka yi sallah. Ya dawo ya sake, Annabi ya ce ka ta yi ka yi sallah har sau uku. Sai mutumin yana cewa Na rance da wanda ya aiko ka, ya kai ma'aikin Allah, ban iya sallah ba, ban san wata sallah daban ba, na kai makura, na tuƙi ƙoƙari na, wannan sallah da ka gana ita ɗaya ni iya. Sai annabi ya ce, da ka mutu kana yin wannan sallah, to lalle da baka samu rabo ba. To wannan hadisin gaba ɗaya ya yi magana menene sallah. Don annabi ya yi masa bayani cewa idan za ka yi sallah, ka kyautata tsalkinka, ka yi arwalla. In ka zo wajen arwalla, ka san matsayin sallah. Tsayuwa a wajen sallah tana da bambanci da tsayuwa gaban surukinka ko gaban babanka ko gaban shugabanka. Allah ya yarda cewa in kana yin sallah, to kana ganawa da shi ne. Wato kamar ku zanna da kai da surukinka ko da babanka ko da wani naka ko da wani shugaba garinku kana tantaunawa. Allah ya amince, ya yarda cewa in kana sallah, to kana ganawa ne da kai da shi. Saboda haka ake buƙatar tsarki mai kyau domin ganawa da mahaliccinka. Don haka idan ka zo za ka gana da Ubangijinka, kamata ya ka kakkaɓe rayuwarka, ka kakkaɓe cikin zuciyarka, kamar yadda ya zo a cikin Ahadari, daga duniya da abin da a cikin duniya. Ka mai da komi naka ga al'amarin ganawar da kakai da Ubangijinka. Tunda yana cewa, annabi yana cewa, almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa ne da Ubangijinsa. To shi wannan mutum da ya zo ya yi sallah, annabi ya nuna masa yadda ake yin sallah. Bayan ka zo ka yi iƙama, ka gama iƙama, sai ni sai ka yi kabbara. Kabbara tana cikin zikiri. Bayan ka ƙare kabbara, sai mi? Sai karatun Alƙur'ani. Karatun Ƙur'ani shi azzikiri mai daraja ta ɗaya. Bayan ka ƙare karatun Fatiha, ka karanta sura, sai ka yi ruku'u. To in ka yi ruku'un kuma akwai zikiri. Idan ka yi ruku'un, duk gaɓoɓin da suke ga jikinka za su lanƙasa lokacin da ka yi ruku'u. To nan akwai zikirin da za ka yi mai sauƙi daga cikinsu, ba guda ba ne: subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Allah ya saka malaman Malikiya da alkhairi, sun ce akalla ka faɗi sau uku. Abin da yasa suka ce mutum ya faɗi sau uku, wani zai zo kafin ma ka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ya ɗauko daga ruku'u har ya niyya ga sajada. Kan kenan babu maganar natsuwa kenan a cikin sallah. Aƙalla ka faɗi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi so uku. Ba laihi ba ne kuma ka faɗi so 100, duk kana cikin ruku'u kana faɗin haka. In ka taso ka ce sami Allahu liman hamida, nan ma akwai zikiri. Sai ka ce rabbana lakal hamd. Ba shi kenan ba, akwai sauran wasu. In mun ka zo akan bayanin da za mu yi a cikin sallah don nan gaba, za mu zo mu yi bayanin yadda ake yin sallah amaliyan, ma'ana aikace. In ka ce subhana rabbiyal azim, ka ɗauko ga ruku'u, to in sai sujada. In ka ce sami Allahu liman hamidahu, kai tsaye, sai ka tabbata duk wani kashe da ya lankwashe lokacin da kai yi ruku'u ya dawo mazanni ne, duk kana nan tsaye. Sannan ka ce Allahu akbar. Nan ba sai ka kai goshinka kake cewa Allahu akbar, kana faɗin Allahu akbar, goshinka na isa ga ƙasa. Sai ma akwai zikiri, sai ka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, a'la wa bihamdihi. Kuma akwai subuhu quddus rabbul malaikatu war ruh. Shi ma masu Malikiya suka ce so uku. Kamar yadda nace, sun yi bayani so uku ne domin masu gaugawa wajen sallah, amma ko sau nawa kana iya faɗi. Sai ka dawo ka dawo ga sajada. In kai sai ka dawo ka zanna. Bayan ka zanna, wannan bayanin yana ƙara nuna mu cewa sallah duk zikiri ta gaba ɗaya. Bayan ka zanna ga sajada, tsakanin sajada ta farko da ta biyu kuma akwai zikiri. Akwai rabbi gifirli, ita ta yi sauƙi. Akwai rabbi gifirli wa hadini wa afini wa jubunni wa duquni har zuwa ƙarshe. Ka koma yin sujada ta biyu, ka koma ɗaukowa. To yadda kaga kayi wannan raka'a ta sallah, raka'a guda, To ko ce sallah, ko farilla ko nahila, haka ake yin su. To yanzu akwai abin da manyan manyan abubuwan tashin hankali ga musulminmu. Mahi yawa mutum in ya yi sallah ya gama, ko da ya tsaya ya kiyaye dokokin sallah da sauransu, sai ka ga mutum ya kakkaɓa riga sai kawai ya tashi. Allah shi ya ce ai sallah, ka yi sallah. To shi ma wanda an ka ba sallah don ya zo yi ma bayani cewa da annabin mu sallallahu alaihi wasallam, shi ko ya yi bayanin bayan ka yi sallah ka sallame, kuma ga abin da za ka yi. Saurari ka ji, sadda ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to akwai kuma zikiri, ma'ana aƙalla astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Waɗanda astaghfirullah annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin su sau uku. In ka yi su so 10 ko so 100 ko so 4, Allah bai karɓa ba, don baka yadda annabi yi ba. Bayan ka ce haka na so uku, akwai kuma la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Ga wata ruwaya kana iya faɗi so guda, ga wata ruwaya ka ce haka nan so uku. Sannan ka ce Allahumma la mani'un lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ata la yunna jaddin milkal jaddi, sau guda. Sai ka koma cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Sai ka koma cewa la haula wala quwwata illa billah wala ma'budu bil haqqi illa iyya, lahu ni'ma wa lahul fadl wa lahu fadl wa lahu asma'ul husna. In ka kai ƙarshen wannan, sannan ka zo ka ce subhanallahi, subhanallah, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Sai ka cika 100, ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Ka cika 100 kenan. Wannan ruwaya ita mun ka sani, ita mun ka shahara da ita. Mahi yawan malamanmu da suka karanta mu wagga ruwaya ta 33 ita sun ka sani. Amma akwai wata ruwaya da an ka rawaito ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kana iya cewa subhanallahi 10, alhamdulillahi 10, Allahu akbar 10. Kana iya cewa subhanallahi 25, alhamdulillahi 25, Allahu akbar 25. Kana iya cewa subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34. Duk ya rawaito sun inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ka gama wannan cikin sallar subahin, bayan ka gama wannan zikirin, ka gama waɗannan, to cikin sallar subahin za ka yi ayatul kursi uku, ka yi qul huwallahu uku, burabbil falaq uku, burabbin nasu uku, ka yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadirun sau 10. Sallar subahin kenan. In ka taho sallar azhar, ka sallami sallar azhar, shi istighfari yana nan wanda yake so uku. Su Allahumma la ilaha illallah da la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu tana nan wanda take. To ga sallar subahin in ka ce Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ata har zuwa ƙarshe ka ƙare, to akwai Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika cikin sallar subahin, wanda sauran salloli babu wannan. Kaga cikin different bambancin da an ka samu tsakanin sallar subahin da saura, ita subahin qul huwallahu uku akai, burabbil falaq uku, burabbin nasu uku, ayatul kursi uku. Sannan ga kowace sallah in dai ba subahin ba, babu la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir so 10. In ka zo sallar azhar, qul huwallahu ɗaya, burabbil falaq ɗaya, burabbin nasu ɗaya, ayatul kursi ɗaya. Ka kare askar naka. Ita ma sai ka yi subhanallahi alhamdulillah 33 ɗin nan, ko ce sallah sai ka yi. In ka zo la'asar kuma ɗaya ɗaya ne. To in ka zo magariba akwai bambanci. In ka zo sallar magarib, kamar yadda ka yi a cikin subahin, azkaru na subahin shine sai ka ce, sai ka karanta ayatul kursiyu da uku, Qul huwallahu uku, bi rabbil falaq uku, bi rabbin nas uku a bayan sallar magarib. Bayan ka kare su, sai ka to kuma ga sallar magarib din, ka yi sallar, ka yi ayatul kursi uku kamar yadda ka yi saura. Bayan wannan kuma ka kare, to ita ma ga magarib kana karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadirun, shi ma so 10. Ka yake nan sallar subahin da sallar magarib, to askar ɗinsu guda ne. Sallar azuhur da la'asar da isha'i, to ita ko isha'i tana da bambanci da su. Ita isha'i, bayan ka gama a askar ɗin nan, istighfari uku, Allahumma anta salama minka salam, duk kowace sallah shi dole na. La hawla wala quwwata, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wala quwwata illa billah, wala ma'budu bil haqqi illa iyyahu, lahu ni'ma wa lahul fadlu wa lahu sana'ul husna. Shi kowace sallah sai ka yi wannan, dole ne. Sannan ka dawo ita isha'i, sai kai karanta abin nan me yake suna ayatul kursi kafa guda. Ba ka karanta birabbil falaki, ba ka karanta birabbin nasi, ba ka karanta qul huwallahu. Misa ba ka karanta su? In an jima in ka kwanta wurin baccin ka, ai za ka yi su, to sun isan ma. To kun ga a ce mutum ya gama sallah, saboda gaugawa don ya tashi zuwa wata biɗa ko wani alƙawari na wasu kuɗi ko wani maski ko wani maiko da yake jira, amma bai iya tsaya ya yi wannan askar, to ba ƙaramar hasara ta ba. Don haka ina kira ga mutane musulmi, kowa ya kula da waɗannan askar. A maci mallamai an rubuta littattafai masu bayanin su da boko, da Hausa boko, an rubuta da Turanci, da ga Larabci aula. To kamata ai kowa ya koma ya kula. Akwai kuma abin da mahi yawan mutane ba su kula da shi ba, shine a subhanallah, abin da mutane ba su kula da shi ba shine tahiyya ta ƙarshe. Mahi yawa an ce mutum ya kamata attahiyatu lillahi was salawatu wat tayyibatu, assalamu alayka ya nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya gama. Mahi yawa an gama tahiya. To tahiya ko wace ba a gama ta haka. Ita tahiya ta ƙarshe sai an yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan an yi salatin Annabi, akwai wasu addu'o'i. Ku tsaya ku ji. Annabi bai taɓa yin sallah sallallahu alaihi wasallam ya gama ba face sai ya nemi tsari daga waɗannan abubuwa guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min azabin nari wa azabil qabr. Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. Wa a'udhu bika min fitnatil masiihid dajjal. Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'asim wal magharim. Duk kana cikin ka gama tahiya, ka yi salati, ka gama, kana nan kana ta karanta waɗannan addu'o'in. Allahumma hasibani hisaban yasira. Allah ka yi min hisabi mai sauƙi. Duk kana nan duk cikin tahiya. Sannan ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasiran fala yaghfiru dhunuba illa anta faghfirli maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Wannan ruwaya ta farko kenan. Akwai Allahumma ghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lamtu wa ma asraftu wa ma anta ta'lamu bihi minni wa anta muqaddamu wa anta mu'akkar, la ilaha illa anta. Sannan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kun ga kenan mahi yawan mu ba mu yin wannan. To ya zama wajibi waɗannan addu'o'in, di ba abin da ka roƙi tsari da shi fa. Ubangiji na, ina neman tsari gare ka daga azabar kabari da azabar jahannama. Annabi kansa wanda adda certificate da tabbaci cewa shi ɗan aljanna ne, amma duk sallar da ya gama sai ya ce Allah yana neman tsari gare ka daga azabar wuta da kuma azabar kabari. Sai ya ce Allah yana neman tsari gare ka daga hitinar rayuwa da hitinar mutuwa. Rashin lahiya yana cikin hitinar rayuwa, talauci yana cikin hitinar rayuwa, a jarabce ka cikin dukiyarka hitinar rayuwa, a jarabce ka cikin iyalinka hitinar rayuwa. Hitinoni na rayuwa kowace iri da za ta zo, da karama da babba, kowace sallah ka roki Allah tsari daga gare ta. Sannan in ka zo ka ce Allahumma inni a'udhu bika min ma'asim wal magarim, ya Allah ina neman tsari gare ka duk inda aka saba maka ka kiyaye ni, ka kange ni daga zuwa can. Ya Allah ina roƙin ka ka zama mai nauyin bashi, ya zama ina ta cin bashi ban da halin biya. Ko ce sallah ka roƙi Allah wannan. Sannan Allahumma hasibani hisaban yasira, Allah ka yi min hisabi hisabi mai sauƙi. Sannan ka sallama.
To ashe kun ga ba ƙaramin falalata ba waɗannan addu'o'in ba. Mahi in ma ka gamu da limamin da shi ma bai yi, kafin ma ka ƙare shi har ya riga ya sallama. To ya kamata a kiyaye wannan. In an ka kiyaye wannan, lokacin addu'a da kake ta addu'a kana ta neman Allah shi ma kaza, Allah shi ma kaza, za ka yi ta yi, amma baka san lokacin da Allah zai ansa ba. Saboda haka cikin kana yi kullum, to in Allah ya so za a yi gamo da katar wata rana idan Allah ya anshi addu'arka, ya tsare ka daga azabar kabari, ya tsare ka daga azabar rayuwa, ya tsare ka daga hitinar rayuwa da kuma hitinar mutuwa. Kasan akwai hitina wajen mutuwa. Shedan ba zai rabu da mutum ba har a wajen mutuwa, sai ya zo ya tsaye. Akwai kishin ruwa mai tsanani ga wanda zai mutu, musamman yan rayuwa ta zo ga makoshi, ana son azarar rayuwa, kishin ruwa ya dami mutum. Shedan zai zo ya nuna ma ga ruwa, ka yadda da ni, ka amince da ni, ka yi watsi da duk abin da kake sama na alkitabu wa sunna. Sai in Allah ya baka iko ka tsira daga sheri ne. Wasu nan suka yarda da abin da ya faɗi, su jaye daga imanin da sun kai, su jaye yadda da sun kai da Allah shi hakomi, su jaye, su ba da wilaya su ga shaidan domin su samu wannan romon shi ba su ruwa, kuma ba san cewa wannan ba zai yi ba. Saboda haka ya kamata a ce kowa gwargwadon abin da ya je ya tsare. Nan gaba in mun zo, in mun samu lokaci, za mu yi bayani yaya aka tsayin sallah. Za mu yi ta mu'amaliyan insha Allah, mu nuna yadda ake ruku'u, mu nuna da tasowa da ruku'u, da yadda ake zama. Don zama wasu mu sun san da ake zama wajen sallah ba. Duk wani sai haka in ka zana masallaci, sai in ya kai mutum 50, kila ka samu mutum 10 masu yin zama kamar yadda Annabi ya ce. Zama na tahiya daban yake, na tahiya farko daban, na tahiya ta biyu daban, zama tsakanin sujada da sujada daban. Amma mahi yawa ba su san wannan ba. Duka in mun ka zo za mu yi wannan bayani insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah azim li wa lakum wastaghfiruhu innahu kana ghafara. Assalamu alaikum wa rahmatullah.